Masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel daga alƙalamin Manar Alƙasim. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun wannan shirin namu mai taken bambancin soyayya da sha'awa, wanda zan ci gaba da kawo muku. Yanzu muna kashi na 12. Ga wanda ba su saurari sauran ba, za ku iya bibiyan channel ɗinmu, za ku gan shi a playlist ɗinmu. Alhamdulillah, na tabbata cewa duk wanda yake bin wannan shiri ya ƙaru kuma ya fahimci sosai dangane da bambancin da ke tsakanin sha'awa da soyayya, wanda shine zan ci gaba a yanzu. So da dama samari sukan ƙi yin aure bisa wasu 'yan dalilai da suke ganin cewa hujjoji ne masu ƙarfi a wurinsu na yin hakan. Za ka ga 'yan mata da dama a gari suna tafiya daga nan zuwa can, ba wai ba sa son yin aure ne ba. Samarin ne suka ƙi motsawa. Abin haushi ma kuma, wannan matattarar tamu ta hana mace ta nuna wa namiji kai tsaye aurensa take so ta yi, kamar yadda shi ɗin in ya ga wacce yake so zai iya nema. To ya budurwa ko bazawara za ta yi? Na farko dai sai an ce ana son ta. Na biyu kuma aure ba a hannunta yake ba, bare ta ce zan yi aure kafin lokaci kaza. Sai in kuma samari kun motsa. Galibi dalilan da matasa suka fi kafawa a kansu su ne: abu na farko shine tsoron irin kuɗaɗen da mutum yake kashewa kafin maganar ta kai ga ɗaura aure, ko kuma waɗanda zai kashe bayan haka ko tsakanin ɗaura auren, akwai su da dama. In saurayi ya ga ko na karyawa da ƙyar yake samuwa, zai yi wahala ya yi tunanin aure wurin kuma. Amma sau da yawa wanda bai kai ga ƙarfinka ba yakan nema kuma ya yi, har ma ya sanya maka abinci. Kuma haka tana faruwa sosai. Abu na biyu kuma zancen kammala karatu, wani lokacin budurwa ake jira, wani sa'in kuma saurayin ne. Wani tun farko yakan sanya wa kansa cewa ba zai yi aure ba sai ya kammala karatunsa, kamar misali diploma ne, digiri ko NCE ne. Wannan ba wai don riƙon takardar a hannunsa ne ba, a'a, ya riga ya gama lissafin cewa in dai yana da takardar kaza kenan zai sami aiki iri kaza, wanda za a ba shi albashin kaza a wata. Sakamakon haka ba zai yi aure ba sai ya kammala wannan karatu. Kuma wannan babban kuskure ne, sakamakon yawanci aka ga yanzu mutum ya gama karatun ba shi da aiki. Amma in kana da 'yar sana'a ka wacce za ta tallafa ma, hakan ya fi sauƙi ka samu kai aurenka don gujewa shaiɗan da sauransu. Abu na uku kuma, za ku ga sau da yawa ma babu wani dalili sai tsabar boko kawai, inda wasu za su sanya wa ƙanninsu ko 'ya'yansu cewa ba wacce za ta yi aure sai ta gama sakandare ko sai ya gama digirinsa na farko. Irin waɗannan dokokin su ma sukan jawo jinkirin aure. Wani wurin ma hakan ya riga kawai ya zama kamar al'ada a wurinsu, yadda mai ƙasa da shekara 30 ya san bai isa aure ba, don haka ko nema ba zai yi ba. Ko da kuwa yana da kuɗin da zai yi, yana jiran sai shekarunsa sun kai yadda zai fara, amma fa zai iya bin 'ya'yan jama'a. Abu na huɗu kuma, rashin aikin yi ko kama sayar babban dalili ne da samari suke fakewa da shi wurin ƙin neman auren. Wannan kuwa ko shari'a ta amince da shi, don kuwa ta ce wanda zai iya ɗaukar nauyin aure to ya yi, kenan wanda ba zai iya ba bai zama wajibi ba kenan ya nema. Don umarnin ga wanda zai iya ne, ba wai kuma mutum ya noƙe ya ƙi motsi ba. Hakan zai iya haifar da matsaloli daban-daban. Na taɓa ganin wata yarinya da ciki, sai aka ce wani arne ne ma ya yi mata cikin. Na ce wannan za ta bar iyayenta da takaici, ita kuma kasuwarta ta faɗi. To jinkirin aure zuwa shekaru da dama kamar 30 ko 40, in dai babu matsaloli, ai abu ne mai sauƙi. Sai dai a daidai wannan lokacin wutar sha'awar namiji ta ya kusanci jinsin mace take matuƙar balbala da haɓaka a zuciyarsa, ta yadda in dai ba ya ma'amalan ta mace ba ko rigar nono ya gani a kasuwa ana sayarwa sai zuciyarsa ta kaɗa. To bare kuma ya shiga matsatsi a inda dole sai an yi gogayya. Irin wannan matsawa kai na jinkirin aure shi yake jefa samari da 'yan mata cikin halin ni'yasu, har wanda tsautsayi ya faɗawa ɗiyarsa ya tashi ba nauyi. Sakaci da wannan masifa yake jefa samari cikin bala'in soyayya da matan banza har ga an lalace, kamar yadda wani ya zo min cikin damuwa wai.
Kai da ganinsa ka san mai sukuni ne, don shaddar da take jikinsa ban taɓa sanya irinta ba. Ya ce min shi sana'arsa sayar da gwalagwalai ce, kuma tsakani da Allah yana samun kuɗi da bai taɓa tsammani ba, sai dai matan wasu ne yake bi su ba shi maƙudan kuɗi. Yanzu ba zai iya lissafa waɗanda ya yi lalata da su ba, kuma ya ce wallahi ya sani duk matan aure ne. Alaƙarsa da wata take janyo wata, haka matan duka suke mishi. Abin mamaki, yana faɗi yana kuka yana neman mafita. Ya tambaye ni ko Allah zai yi masa gafara. Na tambaye shi ko yana da mata, ya ce bai taɓa yin aure ba. Na ce to ya je likita ya gwada shi, in lafiyarsa lau ya canja sana'arsa gaba ɗaya, ya bar kasuwar kwata-kwata, ya fara karatun addini, ya fara azumin tadawu'i da salloli a kan lokaci kuma cikin jam'i, ya yawaita yin istighfari, ya riƙa yin nadamar abin da ya yi a baya. In zuciyarsa ta sarƙaƙa ya ji lallai ba zai sake kusantar wata mace ba in ba matarsa ba, to don Allah ya tuntuɓe ni domin yin tunanin yadda za a yi kuma. Hakika akwai sauran imani a zuciyarsa, ba don haka ba ci gaba zai yi da holewa da matan jama'a ko 'ya'yansu har sai mutuwa ta kwashi kafarsa. Matsalar jinkirin aure kenan. Wata mata ma ta same ni bayan wata lacca da na ƙaddamar a wani babban masallaci, take ce min, "Malam, matar da ta yi ta holewa da wanda za ta aura, sai ya zama sun yi aure ba tare da yin istibra'i ba. Yanzu ga su da 'ya'ya manya suna ma jami'o'i. Ya matsayin aurensu? Kuma waɗannan 'ya'yan shegu ne ko suna da uba?" Ko da yake ta ce ba ita ba ce, amma da ka ganta a rikice take. Shi yasa in an dubi fa'idar jinkirin auren yana matuƙar kyau, kuma a dubi illarsa, sai a kwatanta yanda ya kamata a tantance. Gaskiya waɗannan abubuwan da na lissafo su ne abubuwa waɗanda suke matuƙar jawo jinkirin aure. Sannan kuma mutane da yawa sukan ganin cewa wa'innan ƙuduran nasu su ne za su hana su yin aure. Tabbas idan har iyaye za su sauƙaƙa auren, sannan 'yan mata su ma su sauƙaƙa auren, samari ma su sauƙaƙa auren, kowa ya cire buri da ƙarya, insha Allahu waɗanda ba masu da ƙarfin yin za su iya samu su yi. Sannan kuma in matashi ya zama ya dage yana neman na kansu, don wasu wallahi suna da hanyar da za su nemi kuɗin da za su je su kwanta da 'ya'yan mutane, amma ba su da hanyar neman na kansu wanda za su zauna su gina ma kansu rayuwa. Da wannan nake cewa yana da kyau mu gyara, kuma ina ƙara jawo hankalinmu akan haka. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, sannan kuma ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban wanda suke zuwa kai tsaye daga wannan YouTube channel ɗin. Muna godiya sosai. Kada ku bari a baku labari, Autar Soyayya YouTube channel domin ku aka yi shi, kuma naku ne domin ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da ƙayatarwa da komi da komi da kuke tunani za ku iya samun shi a channel ɗinmu.